المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد، كنا على
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin waɗannan ayoyi masu girma wanda ake ce musu amanar rasulu, ko ayoyi guda biyu na ƙarshen suratul baƙara, wanda muka yi bayani cewa suna nan a ƙarƙashin wata taska a ƙarƙashin al'arshi, kuma lokacin da za a saukar da ita sai da aka buɗe ƙofofin sama, sannan ko ba a saukar wani annabi da irin wannan tsarin na amanar rasulu ba kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma cewa wanda ya karanta su da daddare sun wadatar da shi daga kariya da tsari da ma wasu abubuwa da bai iya yi ba na ibada a daren. Mun yi bayani cewa Allah ta'ala ce amanar rasulu, Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya yi imani bima unzila ilaihi, da abin da Allah ta'ala ya sauka zuwa gare shi ko abin da aka sauka zuwa gare shi, min rabbihi, daga Allah mahaliccinsa. Wal mu'minuna, haka dukkan muminai su ma sun yi imani da abin da aka aiko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi ko abin da aka saukan masa. Kullun, kowanne daga ciki, amana, ya yi imani, billahi, da Allah ta'ala, wa mala'ikatihi, ya yi imani da mala'ikun Allah ta'ala gaba ɗaya, wa kutubihi, da dukkan littattafan da Allah ya saukar, wa rusulihi, da dukkan manzannin da Allah ya aiko. La nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma rarraba tsakanin wani daga cikin manzannin Allah, mu ce mun yadda da wani ba mu yadda da wani ba, ko kuma mun karɓi wani ba mu karɓi wani ba. Wa qalu, suka ce, sami'ina, mun ji Allah duk abin da ka faɗa, wa ata'ana, kuma mun yi biyayya. Gufranaka, gafaraka muke nema, rabbana, ya kai Allah mahaliccinmu, wa ilaikal masiru, makoma tana gare ka subhanahu wata'ala. La yukallifu Allahu nafsan, Allah ta'ala baya ɗora ma rai na wani abu illa wus'aha, sai gwargwadon abin da za ta iya. Allah ta'ala bai ɗora mana abin da ba za mu iya ba, ko a ƙudiri ko a aikatawa. Laha ma kasabat, abin da ta aikata na alheri ya tabbata a gare ta ita rai, wa alaiha maktasabat, abin da ta tsororota kuma na laifi to yana kanta. Rabbana, ya Allah mahaliccinmu, la tu'akhizna, kada ka kama mu, in nasina, idan muka yi mantuwa, au akhtana, ko muka yi kuskure. Rabbana, ya Allah mahaliccinmu, wala tahmil alaina isran, kada ka dora mana nauyi, kama hamaltahu ala alladhina min qablina, Kamar yadda ka ɗora waɗanda suka gabace mu wasu dokoki masu nauyi, masu tsauri, to Allah ta'ala kada ka ɗora mana irin wannan. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bihi. Ya Allah mahaliccinmu, kada ka ɗora mana abin da ba mu da iko a gare mu game da aikata shi. Wa'fu anna, Allah yafe mana. Waghfir lana, Allah kai mana gafara. Warhamna, Allah ka ji kanmu. Anta maulana, kai ne majibincinmu. Fansurna, ka taimake mu, alal qaumil kafirina, a bisa mutanen da suka kafirce maka. Mun yi bayani jiya, mun tsaya inda muka yi magana akan ɓangarori guda uku na abin da wannan aya ta ƙunsa, shine wato da Allah ta'ala ce amanar rasulu, Manzo Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya aiko da musulunci, ya aiko da Ƙur'ani, ya aiko shi ga duk duniya baki ɗaya, wanda ya bi shi ya tsira, wanda ya saba masa ya taɓe. To ya ce wato shi ya yadda, ya amince, ya karɓa, ya miƙa wuya bima unzila ilaihi, da duk abin da Allah ta'ala suka zuwa gare shi, min rabbihi, daga mahaliccinsa. Unzila ilaihi, abin da aka saukan masa zuwa gare shi, min rabbihi, daga Allah mahaliccinsa. Wal mu'minuna, haka nan mu'minai, kullun amana billahi, dukkaninsu sun yi imani da Allah. Jiya mun yi bayani imani da Allah ya ƙunshi ɓangarori guda huɗu. Al'imanu bi wujudihi, mutum ya yadda ya amince cewa akwai Allah ta'ala. Al'imanu bi rububiyatihi, ya yadda ya amince cewa Allah ta'ala shine rabbu, alkhaliqul malikul mudabbir, shi ya halitta shi kadai, shi ya mallaki halitta shi kadai, shi ke gudanar da halitta shi kadai. Sannan uluhiyya, al'ilahu, ya yadda cewa Allah ta'ala shi kadai cancanci a bauta masa, ba za a haɗa shi da abokin tarayya a wajen bauta ba. Sannan al'asma'i was sifat, sannan ya yadda ya amince da dukkan sunayen Allah da kuma dukkan sifofin Allah ta'ala waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani mai girma da wanda suka tabbata akan harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bisa ingantacciyar ruwayoyi ko ingantattun ruwayoyi. Ya yadda da waɗannan, ya kira Allah da waɗannan sunaye, ya siffanta Allah da waɗannan siffofi ba tare da korewa ba, ba kuma tare da kamanta Allah ta'ala da halittarsa ba a cikin siffofinsa ko ayyukansa ko abin da ya kama da haka. Wa mala'ikatihi, da kuma imani da mala'ikun Allah. Mun yi bayani cewa mala'ikun Allah akwai ɓangarori kusan guda bakwai da ake son kai imani game da mala'iku. Na farko dai, ka yadda ka amince cewa halittu ne daga cikin halittun Allah. Su mala'iku halittu ne daga cikin halittun Allah. Na biyu, Allah ta'ala ya yi su ne da haske, su ba ta hanyar haihuwa aka same su ba, an yi su ne da haske kawai. Haske ne Allah ya ce ya zama mala'iku, suka zama mala'iku ta hanyar haske. Sannan abu na uku, mala'iku ba sa sabawa Allah subhanahu wa ta'ala a cikin duk abin da Allah ta'ala ya sa su. Da haka ba ko ɗaya mala'ika da ya sabawa Allah, ba ko ɗaya mala'ika da yake saban Allah, ba wani mala'ika da za a ce yayi ya ƙi ko a ce ya bari ya ƙi bari. Bisa Allah ta'ala ce alaiha mala'ikatun giladun shidadun la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Masu tsaron wuta mala'iku ne, Allah siffanta su da siffofi da yawa. Gilazun ne, shidadun ne, la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna. Ya siffanta su da siffofi guda huɗu cewa gilazun masu kaushi ne, wato shidadun masu tsanani ne, la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa arna Allah ya sa su, wa yaf'aluna ma yu'maruna, suna yin duk abin da Allah ya sa su, ya umarce su. Sannan Allah ya siffanta su a guri, yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun, ya suna yin tasbihi dare da rana, ba sa yankewa, ba sa kosawa. Wa ma natanazzalu illa bi amri rabbik, su ba sa sauka sai Allah ya ce a sauka. To ka umarnin Allah suke bi kadai mala'iku. Sannan abu na huɗu, su mala'iku ba su da jinsi na haihuwa, a ce wannan ce mace mala'ika ko namiji mala'ika ko wannan ne dan mala'ika ko jikan mala'ika ko tattaɓa kunnen mala'ika ko sirikin mala'ika. Su ba su da wannan, ba su da sha'awa kwata-kwata. Allah bai sa musu sha'awa ba irin ta mace ko ta namiji. Saboda haka su mala'iku haka Allah ta'ala, sai dai a ce mala'ika kawai. Sannan abu na biyar, mala'ika yana iya caccanzawa, musamman kuma yadda Jibrilu yake zuwa a siffar mutum, wata ne zuwa a siffar mala'ika. Fatamassala laha basharan sawiya, da ya zo na Maryam sai ya juya ya koma kamar mutum, kamar namijin mutum. Haka ya zo wa Annabi alaihi salatu wassalam. Wata rana sahabbai suna zaune, sai suka hango wani mutum mai fararen kaya kal da bakin gashi wilik, ba a ganin alamar tafiya tare da shi, ko ba wanda ya san shi a gurin. Har ya zo ya zauna a kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya jingina guyoyinsa zuwa ga guyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ɗora hannayensa akan cinyoyinsa, Ya ce, ya Muhammad, ka bani labari menene musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, musulunci kake tambaya? To ka shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah, kuma ka shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. Sannan kai salloli, kai azumi, kai zakka, kai haji in ka samu iko. Yace kai gaskiya, ba ni labari menene imani. Sai ce imani shine wato kai imani da Allah da mala'ikunsa da tafansa da manzanninsa da ranar lahira da ƙaddara mai daɗi da mara daɗi. Ya ce ka yi gaskiya. Sai suka ce muka yi mamaki, yana tambayansa kuma yana gaskata shi. Sai ce to ba ni labari bisa menene kyautatawa, menene ihsani. Ya ce ihsani kake tambaya? Shine ka bauta Allah kamar kana ganinsa. Idan baka ganin Allah, to shi Allah ta'ala yana ganinka. Ya ce to ka bani labari bisa tashin alkiyama. Ya ce mai tambaya bai fi wanda yake wa tambaya sani ba. Ya ce to ga min alamomin tashin alkiyama. Shine ya ce masa bayaninsu. To kun ga wannan mala'ika ne ya zo a wannan sifar. Bayan ya tafi, Jibril, Annabi alaihi salatu wasallam tambayi Sayyidina Umar, ka san wane ne ya zo yake waɗannan tambayoyi? Ya ce ban sani ba. Ya ce Jibril ne ya zo ya sanar da ku addinin ku. To kaga waɗannan mala'iku suna wannan. Sannan abu na shida, mala'iku suna da ayyukansu daban-daban. Kowa akwai irin aikin da yake yi. Allah ya rarraba mala'iku aiki. Wasu mun san aikinsu, wasu mun san aikinsu ba, wasu mun san sunansu, wasu mun san sunansu ba. Daga cikin waɗanda muka san ayyukansu akwai ɓangarori kamar haka. Akwai mala'ika Jibrilu, wanda shi ke saukar da wahayi, in za a halakar da mutane shi yake halakar da su, in za a yi bushara shi yake kawo bushara. Shine mala'ika Jibrilu. Akwai mala'ika Mika'ilu, wanda da ruwa da rabon arziki da duk abin da Allah ya rubuta maka a littafinka da abin da Allah ya rubuta wa duniya tun daga farkonta har ƙarshe, na ruwa, na arziki, na wadata, na samu, duka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya Allah shi yake turowa ya kawo waɗannan abubuwan. Sannan akwai kuma mala'ika a wato Israfilu, wanda shi busa biyu kaɗai aka ce zai yi. Zai busa farko duk a faɗa a mutu, ya yi busa ta biyu a tashi don a yi hisabi. Sannan sai mala'ikan mutuwa. A ƙur'ani ya kira shi malakul mauti, amma a wasu ruwayoyi ana kiransa Azra'ilu. Sai dai wannan Azra'ilun bai tabbata hadisi sahihi ba. Abin da ya tabbata alƙur'ani, qul yatawaffakum malakul mauti allazi wukila bikum hatta idza jaa ahadakumul mautu tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. An kira su manzannin mutuwa, an kuma kira su mala'ikan mutuwa. To da wannan sunan za mu takaita, tunda Qur'ani shi zai gaya mana sunan abu. To ya gaya mana cewa malakul mauti, kuma ya kira su hatta idza jaa ahadukum maut tawaffathu rusuluna. Da haka sai mu kira su manzannin mutuwa, mu kuma kira shi mala'ikan mutuwa. To sannan akwai kuma mala'ika mai tsaron wuta. Wannan shi an kama sunansa kan qarara alqur'ani. Wa nadau ya maliku liyaqdi alaina rabbuka qala innakum makithun. Suka kira Maliku cewa ka roƙa mana Allah ya kashe mu mu huta, azaba ta yi azaba, tsanani ya yi tsanani, ka roƙa mana Allah mu mutu mana. Qala innakum makithuna, ya ce ku masu dawama ne a cikin bakin ciki, a cikin wuta, ba za ku mutu ba, ba za a fidda ku ba, ba za a sassauta muku azaba ba. To sannan an gaya mana mala'ika wanda yake ko mala'iku guda biyu da suke zuwa su tambaya a cikin kabari. Ya zo a hadisi sunansu Munkar da Nakir, waɗanda za su maka tambaya man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, za su yi min, za su yi ma, za su yi miki, za su yi musu, za a yi musu, kowa sai an masa waɗannan tambayoyi. Allah ya ba mu ikon ba da amsa daidai. Man rabbuka, mu ce Allah. Wa man nabiyuka, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma dinuka, mu ce dinar Islam. Allah ya sa mu ba da wannan amsa daidai haka. Wannan shine arzikin mutum na cikin kabari, ya ba da waɗannan amsoshi. Wannan mutum, wannan da aka aiko maka, me kake cewa akan sa? Mu ce Muhammadur Rasulullah, shine manzon Allah, shine wato annabin Allah, shine badaɗayin Allah. A ce to ka kwanta irin kwanciyar ango a ɗakin amarya, ba ka da fargaba, kanka ji ba wata damuwa. To Allah ya sa muna cikin waɗannan. Sannan akwai mala'iku da su kuma kiraman ne katibina, ya alamuna ma taf'alun. Su aikinsu shine rubutu, suna nan a dama da hagu. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atidun, raqibun atidun. Saboda haka akwai tsayayye yana nan a dama da hagu, suna rubuta maka aikin da kai na lada da abubuwan da kai na alhaki. To wasu kan ce akwai Ridwanu, shine mai tsaron aljanna. To a ina aka ga sunan Ridwanin? Hadisi ne ko a fiqh ne? To akan ce mai tsaron aljanna sunansa Ridwan. To sannan kuma akwai mala'iku da su kuma an faɗi ayyukansu ba a faɗi sunansu ba, kamar mala'ikun da suke zuwa majalisosi suke rubuta abubuwan da ake yi, inda ake ambaton Allah, Inda ake karatu, inda ake aikin kirki, su zo su rubuta. Da kuma mala'iku waɗanda suke canjin aiki, waɗannan su yi na safe, waɗannan su yi na yamma, in sun haɗu a wajen sallah asuba da wajen sallar la'asar. Waɗannan da an yi fagana ya ta'aqabu na fikum mala'ikatun bil laili wa mala'ikatun bin nahari. To mala'iku ba wanda ya san yawan su sai Allah, shine abu na bakwai. Ba wanda zai ce ya san yawan mala'iku sai Allah, ko ba sa karɓar umarni daga kowa, ba wanda yake sarrafa su. Duk wanda ya ce maka yana da wani laƙani da yake ba mala'ika umarni ya je masa kaza, babu shi a duniya. Mai sarrafa mala'iku Allah ne kaɗai. Amma ya alamu junuda rabbika, sai aka ce junuda rabbika, kaga bataliyar Allah ne, illa huwa, sai shi. Saboda haka wannan shine a taƙaice akan mala'iku. Wa kutubihi, da littattafan Allah. Littattafan Allah suna da yawa. Allah ta'ala yana ta gaya mana Alƙur'ani, ku yi imani da littattafaina. To Allah, mun yi imani da littattafanka, dukkan littattafanka Allah mun yarda da su. Duk labarin da ka faɗa a ciki mun yarda gaskiya ne, duk hukuncin da kai a ciki mun yarda adalci ne. Amma an gaya mana kamar guda biyar ne wanda aka faɗa sunansu. Da haka sai mu imani a dunkule da dukkan littattafan da Allah ya saukar, sannan ko mu imani a rarraba da waɗanda aka gaya mana sunayensu. An gaya mana an saukar da Attaura ga Annabi Musa, to mun yi imani da wannan littafi da aka sauka Annabi Musa, Attaura. An gaya mana an saukawa da Annabi Dawud Zabura, to mun yarda da Zabura da aka saukawa Annabi Dawud. An saukawa da Annabi Isa Injil, mun yarda da Injila da aka saukawa Annabi Isa. An saukawa da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani, mun yarda da Alqur'ani da aka saukawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan akwai suhufi Ibrahim wa Musa. Wannan suhuf, waɗannan takaddu da Allah ya ce ya saukawa Annabi Ibrahim da kuma takaddu da Allah ya saukawa Annabi Musa, idan a Taura ake nufi ko kuma wasu ne daban, mu dai mun yarda da dukkan tafan da aka sauka wa Annabi Ibrahim na wasu takaddu da kuma Annabi Musa da aka saukar masa da wasu dokoki. Mun yarda da duk waɗannan wato dokokin da Allah ya faɗa. Sai dai a ƙarshe Alƙur'ani shine gabaki ɗaya. Duk wata doka da Allah ya saukar a cikin littattafan nan, to ta Alƙur'ani ta wadatar, an soke waccan da zuwan ta Alƙur'ani. Labarai kam suna nan su, duk abubuwan da aka faɗa na gaskiya, na adalci, na tausayi, na san jama'a, duk waɗannan halaye masu kyau su ba a soke su. Labarai ba a soke su. Maganar tashi alƙiyama duk da annaba suka faɗa, da bauta Allah shi kaɗai, wannan tauhidi, duk sun yi ittifaki. Walaqad ba'asana fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wa jtanibu tagut. Amma arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilaihi annahu la ilaha illa ana fa'budu. Kowane annabi Allah ya tura masa ya kira mutane zuwa ga tauhidi, ya kira su zuwa ga bauta Allah shi kaɗai, ya ɗora su akan ɗabi'u masu kyau, ya kira su zuwa ga shari'ar Allah. Da haka annabawa sun yi ittifaki da a wasu ta ginu ne akan abu uku. Na farko, karantar da mutane tauhidi, da karantar da mutane imani, da sanar da mutane waye Allah ta hanyar sufofinsa da kuma sunayensa da kuma ayyukansa subhanahu wata'ala. Sannan na biyu, su sanar da mutane dokokin Allah. Allah da ya halicce ku ɗin nan, ya samar da ku daga babu, ya halicce ku, ya mallake ku, to yana son ku bauta masa shi kadai, kada ku haɗa shi da abokin tarayya. To wannan bautar yi na yi ce, bari na bari. Ita bauta a sa ka kai wani abu ne, a hana ka kai wani abu. Akwai bauta a cikin yi kamar sallah, azumi, zakka, haji. Akwai bauta cikin bari kamar barin zina, sata, zalunci, cin amana, ƙarya, ha'inci da zamba. Duka waɗannan hana yin kin yin su shine ibada. Su kuma waɗancan yin su shine ibada. Kenan ibada akwai amru, akwai nahayu. A cikin amru akwai amru na wajibi, akwai amru na mustahabi. A cikin nahayu akwai nahayu na haramun, akwai nahayu na makaruhi. Saboda haka wannan shine wato ake bauta Allah ta'ala subhanahu wata'ala wato da shi. Da haka waɗannan duka mun yi imani da abin da waɗannan tafai na Allah da manzannin Allah suka zo da shi. Sannan abu na uku, annabawa suna koya wa mutane su san akwai lahira. Kowane annabi zo sai ya ce akwai fa lahira. A lahiran nan kowa zai tashi a gaban Allah, ba wando, ba riga, ba takalmi, ba hula, kamar yadda aka haife ka haka zaka tsaya gaban Allah. Ba abin da zai tseratar da kai sai rahamar Allah da kuma umarnin da ka bi na Allah da abubuwan da ka hannu na Allah. Su za a fara duba. An sa ka kayi kayin, an hana ka ka hannu ka hannun, to wannan ne zai sa ka samu rahamar. Amma an sa ka kaki, an hana ka kaki hannuwa, abin har ya kai ka ga shirka. Manyan laifuffukan da ba za a shiga aljanna ban an yi su guda biyar ne. Mai yin su har abada ba shi ba aljanna. Na farko, alkufur al-akbar. Alkufur al-akbar, Allah ya yanke wa wanda ya mutu akan kafirci. Me kafirci? Ka ce baka yarda da Allah ba, ko baka yarda da samuwar Allah ba, Ko baka yarda Allah ya aiko manzanni ba, ko wani abu da ya tabbata addini wanda tilas ne kowa yarda da shi, kai ka ce baka yarda da shi ba, kuma baka da wata hujja, baka da wani dalili, an kafa maka hujja baka bi ba. Wannan shine kafirci, kala kala ne shi ma. Amma dai wanda ya mutu akan babban kafircin wanda yake nuna wato inkari ko musu ko jayayya da abin da Allah ta'ala ya ce, to wannan kam ya shiga wuta ba zai fita ba. Na biyu shine alshirkul akbar, babban shirka. Mutum ya mutu yana aikata shirka babba, shine haɗa Allah da abokin tarayya a cikin ibada. Duk abin da aka ce ibada ne, to aiwa Allah shi kaɗai, ka a haɗa da wani. Wanda za a haɗa ɗin nan ko cikin annabawa, ko cikin mala'iku, ko cikin mutane, ko cikin waliyai, ko cikin malamai, ko cikin iyaye, ko kuma aljanu, ko dai wasu ce ka ce abin da za a wa Allah shi ma wani ya cancanci a yi masa, kamar roƙo, kamar ibada da sauran irin abubuwan da ake wa Allah shi kaɗai, ba a jingina wa kowa wannan abu. Wannan shi ne ibada. To in mutum ya mutu yana yin wannan shirka ɗin, to shi ma Allah ya gaya mana Alƙur'ani ba zai yafe masa ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sannan na uku, annifaqul akbar, mutum ya mutu a babban munafunci. Babban munafunci shine kin Allah a zuci, ko da kana sallah amma kana kin Allah, ko kana sallah kana kin manzon Allah, ko kana sallah kana kin shari'ar Allah, ko kana sallah kana kin musulmi su samu ɗaukaka, su samu daraja. Idan musulmi sun ɗaukaka kana baƙin ciki, idan musulmi sun yi nasara kana baƙin ciki, idan musulmi sun ɗaukaka kana baƙin ciki, idan musulmi sun ci baya kana murna, kana farin ciki. Kana ƙin Allah, kana ƙin manzon Allah, kana ƙin shari'ar Allah, kana ƙin musulunci, kana ƙin musulmi. Ko kayi sallah, kayi azumi, kayi zakka, kayi haji, kayi kalmar shahada, in dai aka samu zuciyarka akwai ƙin Allah da ƙin manzon Allah da ƙin musulunci, to ka mutu da munafunci. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari. Mutum zai shiga wuta can can ƙasa za a saka shi, kuma ba wanda zai taimake shi ya fito da shi. Sai kuma ar-riddatu, mutum ya yi ridda. Wa man yartad minkum an dini fa huwa kafirun. Wanda ya ridda ya mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah wa ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Wa man yakfur bil imani faqad habita amaluhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Wanda ya kafirce, ya tambadar da imaninsa, ya tambadar da musuluncinsa, ya zaɓi kafirci, wannan ya mutu a haka, to haƙiƙa wannan yana wuta kuma ya taɓe. Sannan akwai kuma albid'atul mukaffira. Ita bid'a biyu ce ita ma, akwai almukaffira, akwai almufassiqa. Akwai bid'a da in ka yi ta, wato sai ta mai da kai kafiri. Irin wannan mutu ya mutu a kanta, an masa bayani ya nisance ta, yaƙi aikata ta, ya mutu a kai, ko ta ƙudiri ce, ko ta aiki ce, ko ta faɗa ce, to wannan Allah kiyaye mu ya tsare mu gaba ɗaya. To shine aikin manzanni, su gaya maka in ka je lahira akwai hisabi. In mutum ya yi abin da aka ce ya yi, zai shiga aljanna da rahamar Allah. In mutum ya ƙi, zai shiga wuta da adalcin Allah. Wa rusulihi, da manzannin Allah. Manzannin nan ko manzannin Allah, annaba akwai annaba, akwai manzanni. Annabawa su ne asali, don annabawa a hadisin Abu Zar wanda Sheikh Albani ya inganta, su 124,400. Amma duk ba mu san ina aka aika su ba. Dama ce minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka. Wasu annabawan Allah ya ba da labarin su, wasu ma bai kama sunan su bai ba da labarin su ba. Cikin waɗanda aka ba da labarin su, an ba da labarin guda 25 a cikin Alƙur'ani. 25 ɗin ma wasu sunansa kawai aka kama, ba faɗi ina aka aika su ba, ya ta kwashe da al'umman su ba. Waɗanda aka fi ba da labarin su su ne guda biyar ɗin nan: Annabi Nuhu, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine Allah yake haɗa su a aya ɗaya. Wa minka wa min Nuhin wa Ibrahim Musa wa Isa bin Maryam. Sune Allah yake haɗa su a guri guda, da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da Annabi Ibrahim, da Annabi Musa, da Annabi Isa, da Annabi Nuhu. Waɗannan annabawan, inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'di.
والنبي
Saboda haka waɗannan su ne annabawa da Allah ta'ala ya ta aikowa. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine wanda ya kwashe shekara 50,000 yana wa'azi. Amma cikin waɗanda ba su yi imani da shi ba akwai matarsa, akwai ɗansa. Kai ka san wa'azi Allah ke isar da shi ga mutane. Da cusawa mutum ake da ƙarfi, ai bai kamata a ce matar annabi bata karɓi musulunci ba, ko ɗan annabi bai karɓi musulunci ba. Amma da yake shari'a ta Allah ce, na waje ya zo ya karɓa, na gida bai karɓa ba. Fama amana ma'ahu illa qalil. Allah ce wanda suka yarda da shi ‘yan kaɗan ne. Cikin wanda Allah ya halakar hadda ɗansa, cikin wanda Allah ya halakar hadda matarsa. Haka Annabi Lut alaihi salatu wassalam, Shi ma Annabi Lut cikin wanda suka halaka akwai matarsa. Annabi ya sha gwagwarmaya Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Har sura akwai, Suratu Nuh. Allah ya kama sunansa sau 43 a cikin Alkur'ani. Sai Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shi an mun yi ta bayaninsa a baya. Annabi Ibrahim da masu bautar rana da masu bautar wata da masu bautar taurari da lamaruzu da wane ne duka, ya je can, ya je can, ya je can, ya je can. Annabi Ibrahim ya sha gwagwarmaya. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'umi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah ya siffanta shi da siffofi takwas. Shi kadai kadai al'umma ne, shi kadai gayya ne. In ka ji ana kai kadai gayya, to Annabi Ibrahim kenan. Baka ji an ce ga sahabbansa, ga mabiyansa, ga masu tafi da shi. Fa amana lahu Lut, ta kai mutum ɗaya imani da shi, Annabi Lut. Saboda haka Annabi Ibrahim Allah ya masa baiwa, duk annabawan da suka zo a bayansa daga cikin zuriyarsa suka fito. Wa min zurriyatihi Dawud wa Sulaiman wa Ayyuba wa Yusuf wa Musa wa Harun wa kazalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin. Duk wannan zuriya su 18 da aka lissafo duka cikin zuriyarsa suka fito. Saboda haka muka ɗauki annaba Alƙur'ani shida ko bakwai ne waɗanda ba daga zuriyarsa, amma duka zuriyarsa ne alayhi salatu wassalam. Saboda haka shi ma yana cikin waɗannan ulul azmi minar rusul. Sai kuma Annabi Musa. Annabi Musa dama kissarsa tana da yawa Alƙur'ani. Annabi Musa shine annabin da aka fi kama sunansa sau 136 ana kama sunansa. Shi ya sha gwagwarmaya da Fir'auna. Shine Allah ya fara labarinsa tun kafin a haife shi har zuwa annabtarsa har zuwa kaza, komai nasa sai da Allah ya bayani dalla dalla cikin Alƙur'ani gwagwarmayar da ya sha Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Sannan kuma sai Annabi Isa alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Isa shi ana masa suna uku: a ce Ibnu Maryam, a ce Isa, a ce Almasihu. Almasihu nan sau 11 ana ce masa Almasihu. Aka kira shi Isa 24, aka kira shi 25, aka kira shi Ibnu Maryam 24. Dan Maryam, dan Maryam, dan Maryam, Allah ya tananatawa, dan fa Maryama ne, dan fa Maryama ne, har sau 24. Isa, Isa, Isa alayhi salatu wasallam har 25. Almasihu ne, Almasihu har sau 11. Sai kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, babu annabi a bayansa alaihi salatu wasalam. To waɗannan su ne annabawan Allah duka, sai ka yarda da su gaba ɗaya. Abin da yasa ke da ya ce la nufarriqu baina ahadin min rusulihi, ba ma raba tsakani, saboda an samu aqidu daban-daban. Wasu sun yarda da Annabi Isa, ba su yarda da Annabi Muhammad ba. Wasu sun yarda da Annabi Musa, ba su yarda da Annabi Isa ba. Wasu sun yarda da Annabi Isa, ba su yarda da Annabi Musa ba. To sai Allah ya ce duk sai ka yarda da annaba gaba ɗaya. An ce wani sarki ne ba ma guje, shi ainihinsa ba ma guje ne, sai yake son zai fita shiga addini. Sai aka ce masa to ga cocin Nasara, ga cocin Yahudu, ga kuma masallacin Musulmi. Sai ce to a kira mun su su uku. Bai sa shi bai da basira da zai iya bambance wanne ne a cikin ukun gaskiya. Sai ce a kira masa su ukun. Aka kira sai ce shi ba ma guje ne, kuma yanzu ya yanke shawara zai shiga addini, to kuma ya ga addinai guda uku, to su tattauna ya ji me wanne ne ya fi inganci a cikin ukun. To sai malamin ya fara ɗaga hannu, aka ce to yi bayani. Ya ce in ka shiga addinin Yahudu, a ciki akwai imani da Annabi Musa da littafin da ya zo da shi a Taura. To mu ma a Musulunci akwai imani da Annabi Musa, akwai imani da Attaura. In ka shiga addinin Nasara, a ciki akwai imani da Annabi Isa, da imani da Maryam, da imani da Injila. To a Musulunci ma akwai imani da waɗannan uku. Amma mun ka shigo in ka shigo Musulunci kuma akwai imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. To su a ciki ba waɗannan. Da nan kana son ka haɗa ukun gaba ɗaya, to ka shigo namu. In ka shiga can, to ba imani da Annabi Muhammad da Qur'ani. In ka shiga nan ma ba imani da Annabi Muhammad da Qur'ani. Amma a namu akwai imani da nasu, a cikin nasu ba imani da namu. Kaga mai basira sai ya shiga mai ukun. Ko a Musulunci akwai imani da abin da suka yi imani da shi na annabtar Annabi Isa, ko da saukar da littafin Injila. Mu ma Musulmi mun yadda, ba ma za ka zama Musulmi ba sai ka yadda da Injila, ka yadda da Annabi Isa. Haka ba za ka zama Musulmi ba sai ka yadda da Annabi Musa, ka yadda da Attaura. Haka ba za ka zama Musulmi ba sai ka yadda da Annabi Muhammad, ka yadda da Qur'ani.
Saboda haka kaga kenan in ka shigo wannan ka haɗa ukun gaba ɗaya. Kuma ka tambaye su in ba haka ba ne. Aka tambaye su ka ce gaskiya haka ne. Mu su suna girmama namu, mu ne ba ma girmama nasu. Shi za ku ga ko tsokana ake a musulunci, ai ba a samun musulmi dai ya je ya gaya wa Annabi Isa abin da bai kamata ba, ko ya gaya wa Maryam abin da bai gabata ba. In ma ya faɗa ɗin, to mu za mu hukunta shi, ba ma waɗancan ba ne, don namu ya taɓa. A namu duka sai ka girmama annabawa duka, sai ka girmama tafan Allah duka. Bambancin mu da su kawai saɓan nan da suka ƙara. Ɗan saɓan nan da suka yi babba ne, ai ba ɗani ba ne wannan, gingime man saɓo ne da suka jingina wa Allah ɗa ko suka jingina Allah mata, wanda sama take so ta tsage saboda wannan. Takadu samawatu yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhiza walada in kullu man fi samawati illa ati rahmani abda laqad ahsahum wa addahum adda wa kulluhum atihi yawmal qiyamati farda. So da haka wannan babban saban da ka tobarar ita ce ta bambanta mu da su. Mu a gurin mu Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne, kalma Allah ne, sannan ruhi ne daga Allah ta'ala wanda ya halitta. Inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala kun fayakun. Wannan shine. Za ka kaga ashe a musulunci ba za ka raba tsakanin annabawa, dole sai ka yarda da su duka. Shi yasa Annabi Nuhu da Allah ya aika shi zuwa ga al'ummarsa, da suka karyata shi, mai Allah ya ce? Kazzabat qaumu nuhin al-mursalina. Sun karyata manzanni. Manzanni nawa aka tura musu? Ɗaya. Amma sai Allah ya ce sun karyata manzanni, saboda karyata guda ɗaya daidai yake da ka karyata su duka. Ba za ka ce numinu bi ba'din wa nakfuru bi ba'din ba. Dole ka yarda da su duka. Wa qalu, sahabbai suka ce sami'ina, Allah mun ji dokarka, mun ji, wa ata'ana, mun bi. Anan musulunci ya kare, sami'ina wa ata'ana, ba sami'ina wa asaina ba. Akwai yan sami'ina wa ata'ana, akwai yan sami'ina wa asaina, mun ji mun bi. Da Bahaushe ya ce in kunne ya ji, to gaskiya bai tsira ba. In kunne ya ji, jiki ya yi aiki,
Ko ya bi.
sannan jiki zai tsira. Amma da kawai dan kunne ya ji sai jiki ya tsira? Jin kunne zai sa jiki ya tsira? Sai ya yi mai jikin Sai ya yi aiki.
aiki.
In kunne ya ji, jiki ya yi aiki, sannan jiki zai tsira. Amma kawai dan kunne ya ji wa'azi, an ce kaza da kyau, ka ji da kunne, an ce kaza ba kyau, ka ji da kunne, to har yanzu baka tsira ba. Sai ka yi aiki da abin da ka ji na ayi, ka yi, abin bari ka bari. To da haka sai an ƙara Bahaushe kalma ɗaya a nan: in kunne ya ji, jiki ya yi aiki, to jiki ya tsira. Amma mujarrajin ji, dan Allah ya ce sami'ina, sai me?
Wa ata'ana.
Wa ata'ana. Kaga sami'ina ba za ta tsiratar da kai ba, sai an hada da me?
Biyayya.
Ata'ana. Ko sami'ina wa ata'ana, ko sami'ina wa asaina. Yahuda suka ce sami'ina wa asaina, musulmi suka ce sami'ina wa ata'ana. Mu mun ji kuma za mu yi biyayya. Ji da biyayya su ne addini. Ka ji doka, ka ji umarni, ka tashi ka biyayya. Ka ji hani, ka biyayya ka hannu. To wannan shine musulunci. Gufranaka. To daga nan addu'o'i sun fara. Dama mun ce addu'o'i ne guda bakwai masu mahimmanci, wanda in Allah ya karɓa sai ka ga rayuwarka ta yi kyau a duniya, ta yi kyau a lahira. Gufranaka, Allah muna neman gafararka. Gufranaka rabbana. Gufranaka ay nadlubu ko nas'aluka gufranaka, nan kamar maf'ulun bihi ne li fi'il mahzuf, taqdiruhu nas'aluka gufranaka ko nadlubu gufranaka, muna neman gafararka. Rabbana ay ya rabbana, akwai harfin nida, yasa ba a ce rabbi ba, a ce rabbu ba, ka ce rabbana, ay ya rabbana, muna neman gafararka ya mahaliccinmu. Ar-rabb mun ce al-khaliqul malikul mudabbir. Gufur al-gufran shine a kankare, a goge maka zunubi, a suturce maka zunubi ba a ganin sa, a goge shi da lada. Yubaddillahu sayyi'atihim hasana, a goge maka su ko a canza maka su. Shi yasa abinda ake dorawa a ka kwalkwali ake kiransa migifar, saboda yana rufe kai, migifar. To shine wannan, in Allah ya kankare maka zunubi, ya gusan maka da shi, ya goge maka shi. Inna Allah ya ghafiru dhunuba jami'a. Allah yana gafarta zunubi. Daga cikin sunansa akwai al-gafir, akwai al-gafur, al-gafar, al-gafir, al-gafur, gafir dham, mai gafartawa.
Gafur, Gaffar. So uku ya faɗi waɗannan sunayen da siga daban-daban. Gafir ismu fa'il, Gaffar sigatul mubalaga, Gafur sigatul mubalaga. Yasa muka ce to gufranaka. Tunda Allah kai mai gafara ne, mai yawan gafara ne, mai yawan afuwa ne, mai rangwame ne, mai yafiya ne, to Allah muna neman gafararka. Wa ilaikal masiru. Almasiru, akwai masiru a duniya, shine makomanmu, shine bin umarnin Allah da hannuwa da hannunsa da komawa dokokinsa. Duk mai son ya ji daɗin duniya, ya samu farin cikin duniya, ya samu kyakkyawan makoma a lahira, to in Allah ya ce a yayin, ya ce a bari, a bari. Duk wannan musifa fa da ake ciki, rashin bin Allah ne. Bin Allah maganin wayo Allah. In dai baka son wayo Allah, to ka ba Allah. Allah ya tsara, shi yayi duniya, shi ya san duniyar, shi yayi mutane, shi ya san mutanen, shi yayi halittu, shi ya san halittun, shi ya san abin da ya dacewa da su. Manual ɗinmu shine Alƙur'ani, shi za a gane yadda za a gudanar da mu. So da ka siyo mota, ka aje manual ɗinta, ka ce za ka yi aiki da ka wajen mai ka zuba fetur, wajen fetur ka zuba ruwa, wajen ruwa ka zuba fetur, wajen batir ka canza plus, ka sa minus a wajen plus, wajen plus ka sa minus, ka tashi mota, ka ce ta tashi. Za ta tashi? Saboda me? An saba ka'idojin da aka kera mota a kai. To haka ɗan adam yake. Wannan dokokin na Allah su ne daidai da shi. Dokokin Allah su ne daidai da mutum. Wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun. Afa hukumal jahiliyyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukuman liqaumin yuqinun. Da haka dokokin Allah, umarnin Allah su suka dace da ɗan adam, da sauƙinsu, da tsarinsu, da amfaninsu, da tasirinsu, da gyaransu, da dawwamansu, da kuma sauƙinsu. So da haka tunda aka aje na Allah, aka ce a zo a yi na mutum, to mutum dama yana da son rai, yana da son zuciya, ko yana da zalunci, yana da gaggawa. To shi yasa dokokin da ake mana kullum ake samu waɗannan abubuwan a ciki. A gano can a gyara, wani ya tashi sai ya saka san ransa, sai in ba ta ba ce a je a gyaro, mutum ya ji ba shi a ciki ce a gyaro, saboda doka ce ta mutum. Mutum kuma kullum shi yadda yake da naƙasa, to duk abin da ya ma sai an samu wannan naƙasa ɗin. So da haka da za a haƙura a ce to yanzu duk waɗannan dokokin da ake ta yi, ake ta yi, ake ta yi, ba su kawo mafita ba a tattalin arziki, a siyasa, a zamantakewa, a addini, a rayuwa. To aji a ɗauko na Allah mana. Suna Allah laifin me suka wa mutane ne wai? Dokokin da Allah ya sauka laifin me suka yi? Me yasa ba za a irin na Allah ba? Me yasa ake gudun na Allah bayan halittarsa ne? To in ba ku yi na Allah a duniya ba, Allah zai muku a lahira. Dokokin Allah dama an yi su a duniya kamar an sauƙaƙa wa mutane ne. Azzalimi an hana shi zalunci, macuci an hana shi cuta, mazinaci an hana shi zina, mashayi an hana shi, ɓarawo an hana shi, mai kisan kai, kowa an masa hukunci, to an rage masa lodi a lahira. Amma tun da aka bari a cakuɗe ake ta yin nasarar, za a je lahira a tare da hukunci yana nan garau a gaban Allah za a yi shi. Saboda haka wa ilaihi masiru yana nufin masir a nan duniya komawa ga dokokinsa, masir a lahira kuma komawa zuwa ga wato hukuncinsa na 'yan aljanna su 'yan aljanna, 'yan wuta su wuta. Akwai fa'idodi a cikin waɗannan ayoyi. Aya da muka karanta, fa'ida ta farko shine Allah ta'ala ya ƙara tabbatar mana a cikin Alƙur'ani cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama wato shine manzon Allah, kuma shine Allah ya aiko mana shi mu bi shi, kuma in mun bi shi za mu samu tsiriya duniya da lahira. To shi Annabi alaihi salatu wassalam, wanda ya fi kowa daraja, ya fi kowa kima, ya fi kowa martaba, Allah bai yi halitta kamar sa ba. Allah ce kai ma ka bi wannan saƙon, kai ma ka yi imani da wannan saƙon, kai ma ka yi aiki da wannan saƙon, kai ma ka bi wannan saƙon. Shi yasa ana son a ga Alƙur'ani a aikace, a ɗauko rayuwar manzo Allah. Kana khuluquhul Qur'an, kana khuluquhu alqur'ana, ko kana khuluquhu alqur'anu. Ɗabi'ar manzo Allah duka Alqur'ani ce. Abinda Qur'ani ya ce, to a nan manzo Allah yake tsayawa. Duk wata sifa da Allah yake so a aikata mai kyau, manzo Allah ya fi kowa kyanta. Duk wata sifa da Allah yake so a bari, manzo Allah ya fi kowa bari. Duk wani yabo da Allah ya wa wani, to manzo Allah ne fi cancantan wannan yabon, alayhi salatu wassalam. To shi ma kaga Allah ya ce amanar rasulu, shi ma manzon Allah alayhi salatu wassalam ya yi imani da duk abin da aka saukar masa alayhi salatu wassalam.
Sannan na biyu, Alƙur'ani maganar Allah ne. A ina muka ciro wannan? Bima unzila ilaihi min rabbihi. To haka kaga abin saukarwa shine wahayi. Wahayi kuma magana ne wanda Allah ta'ala ya saukar da shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sannan fa'ida ta uku, an tabbatar da cewa Allah ta'ala yana sama, maɗaukaki ne. Allah ta'ala yana sama, domin an ce an saukar, kenan saukarwa daga sama ne zuwa ƙasa. Ar-Rahmanu alal arshi stawa. To haka sauka yana nufin daga sama ne zuwa ƙasa. To haka mun yi imani, mun yadda, mun amince Allah ta'ala yana saman halittarsa gabaki ɗaya. Shine ulu zat da ulu sifa da ulu kowane ulu, wa huwa al-aliyul azim. Sannan na huɗu, an tabbatar mana da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce ar-rasul, amanar rasulu, ar-rasul. Kaga wannan ƙara tabbatar da manzancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Kuma a cikin manzanci mun ce ana samun abu huɗu: akwai ar-risala, akwai al-mursil, akwai al-mursal, akwai kuma al-mursal ilaihim. Da mai aikowar shine Allah, wanda aka aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Abinda aka aiko shi da shi Alqur'ani zuwa da sunna. Me aka aiko shi da shi? An aiko shi da shi zuwa ga mutane da aljanu. Sannan na biyar, girman rububiyar Allah ta'ala da aka ce min rabbihi, aka jingina Annabi alaihi salatu wassalam zuwa ga Allah, aka ce zuwa abin da aka saukan masa daga mahaliccinsa. Wannan yana nuna mana girman a jingina ka a ce rabbuhu, rabbukallah, ko rabbi Allah, ko rabbuna, ko rabbul alamina, ko rabbuhum, ko rabbuna, rabbul alamina, rabbus samawati wal ardi bainahuma fa'budhu wasbir li ibadatihi. Jingina ka da ake, mun ce rububiyya akwai khassa, akwai khassatul khassa, akwai kuma amma da ta shafi kowa da kowa. Nan daga cikin fa'idodin wannan aya cewa muminai ma sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da kafa. Sai Allah ya ce wal mu'minun, masu imani ma sun ƙara imani, sun tsaya akan imani, sun tabbata akan imani. Ashe ba za ka tsira ba sai ka bi manzon Allah. Ka bi manzon Allah sau da kafa. Mai san aljanna ya bi manzon Allah, mai san ya gama da duniya lafiya, ya je lahira lafiya, ciki ba lafiya, baka lafiya, ciki lafiya, waje lafiya, ka samu lafiya a duniya, lafiya a kabari, lafiya bayan tashi, lafiya wajen haura sirati, to ka bi manzon Allah sau da kafa. Wa in tudi'uhu tahtadu. Man yuti'ir rasula faqad ata Allah. Ma atakum ar-rasul fakhuzuhu. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir. Shi sa aka ce wal mu'minuna, mu'minai ma sun bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin wannan. To gashi an ce mu'minai kuma an ce sun yi imani. To mun faɗi wannan fuskar cewa don a ƙara tabbatar da su akan imanin ne. In aka ce wa mai imani kai imani, ana nufin ka ƙara tabbata a cikin imani. To sannan matsala ta bakwai, duk sanda ɗan adam ya ƙara ƙarfi a cikin imani, to kuma zai zama mafi biyayya ga manzon Allah. Kenan raunin imani ke kawo sabawa manzon Allah. Idan mutum imaninsa ya ƙwari, to ba za a ce manzon Allah ya ce ya yi jayayya ko ya gardama ko ya musu ba. Da an ce manzon Allah ya ce, shikenan magana ta ƙare. Da an ce manzon Allah ya ce a bari, shikenan magana ta ƙare. Da an ce manzon Allah ya ce a ƙudire, shikenan magana ta ƙare. To haka nan kuma mas'ala ta takwas, cewa wato imani da Allah ta'ala ya jingina ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da muminai ya haɗe ga dukkan tushen addini, wanda an faɗi tushen addini shine imani da Allah da mala'ikunsa da tafansa da manzanninsa. A wata ruwayan kuma aka zo da ranar lahira ko. Sannan kuma na goma, cewa wato imani da manzannin Allah yana nufin a haɗa su gaba ɗaya a imani da su, ba a imani da wasu a kafirce ma wasu ba, kamar yadda wasu ƙungiyoyi ko wasu addinai suka yi. Mu a musulunci dole sai ka yarda da annabawa duka, ka yarda da tafai duka, ka yarda da mala'iku duka, ka yarda da Allah, ka yarda da ranar lahira, ba tare da ka ware wani annabi ka ce wannan annabin ban da shi ba. Duka annaba sai ka yarda da su. To sannan fa'ida ta 11 daga cikin siffofin mu'minai akwai ji da bi. Wa qalu sami'na wa ata'na. Shi sa Allah da ya tashi yaban mu'minai yake cewa inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allah wa rasulihi yahkumu bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na. Allah ta'ala ce kadai maganar mu'minai idan an kira su zuwa ga Allah da manzansa dan su yi hukunci tsakaninsu, za su ce mun bi, mun ji, mun bi. Wa ula'ika humul muflihun. Allah ya ce waɗannan su ne masu rabauta. Wa man yuti Allah wa rasulahu, duk wanda ya da'a ga Allah da manzansa, wa yakhsha Allah wa yattaqi, ji tsoron Allah kuma ya kiyaye dokokin Allah, fa ulaika humul faizuna. Waɗannan su ne masu rabauta. Da kuma suratul Ahzab da Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Baya kamata ga mumini namiji ko mace, idan Allah ta'ala ya hukunci, manzansa ya hukunci da wani al'amari, ya zama suna da zaɓi cikin lamarinsu. So da haka mun ji mun bi shine musulunci, ba mun ji mun saba ba. Isa Allah ce wai za tuta ayatuna walla mustakbiran ka allam yasma'aha ka anna fi uzunaihi waqara fa bashirhu bi azabin alim. Akwai wanda wato shi masu ji din sun kasu uku. Akwai wanda bai ji ba kuma bai bi ba, shi bai ma jin ba balle ya bi. Kaga wannan shine wanda ya kauda kai gaba ɗaya. Akwai kuma wanda ya ji shi kuma bai bi ba, shine wanda Allah yake cewa ana karanta masa ayoyi sai ya kauda kai kamar bai ji ba. Wa iza tutla alaihi ayatuna walla mustakbiran, idan ana karanta masa ayoyi na Allah ya ce sai ya kauda kai yana mai girman kai, ka allam yasma'aha, kamar bai ji ba, yayi watsi da jin. Ka anna fi udhunayhi waqara, kai ka ce akwai wani tagulla ko wani ƙarfe da ya toshe masa kunnuwa. Allah ya ce fa bashirhu bi azabin alim. In bai ji wancan ba to ga wannan, kai masa bishara sai ya dandana kudarsa. Wa qalu samina wa ata'ana. Sannan sai kuma yan ji da bi, su ne muminai, sun ji sun bi. Wa man yuti Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wanda ya bi Allah da manzansa ya rabauta rabo mai girma. Sannan na 12 shine kowa yana buƙatar gafarar Allah, kowa yana buƙatar afuwa Allah, kowa yana buƙatar yafiyar Allah, kowa yana buƙatar Allah shiga lamarinsa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce babu wanda aikinsa kaɗai zai kai shi aljanna sai dai idan Allah ya lulluɓe shi da rahamarsa. Saboda Allah ta'ala ya ce wa annabi alaihi salatu inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima. Da aka saukar da wannan aya sai na Aisha ta ce kai amma ka more ya Rasulullah, Allah ya maka komai da abin da ya wuce da wanda zai zo, to ya ka tashi kake ta sallah kuma har kafarka tana kumburi? Yace afala akuna abdan shakura, to ba da gode wa Allah ba. Ashe in an maka gafara ba sai ka je yanzu wani da an ce an maka gafara sai ce shikenan mun daina sallah, mun daina azumi, mun daina zakka, mun daina haji, oh bari mu je mu baccin mu. To ashe in an maka gafara kuma sai ka ƙara dagewa. Wanda annabi alaihi salatu wasalam ya ce masa, ya zo ce ya rasulullah roƙa min Allah ya sa da aljanna. Bayan ya ce tambayi abin da kake so, ya ce a ban kwana 2 in je in nazari. Sai ya ce ya rasulullah aljanna. Me yasa baka tambayi duniya ba? Ya ce to in ta kare fa, ko ni na kare, amma aljanna ba za ta kare ba, zan kare ba. Yace da wa kai shawara baka wannan shawara? Yace ni kawai na yanke cewa aljanna ba ta karewa, mutum ya shiga cikin ta baya karewa, amma duniya ko ka kare ko ta kare ko ku kare tare. Shi yasa nace kawai ni aljanna nake so. Yace to fa inni ala nafsika bi kasratu sujud, to je ka kai ta sujjada, kai ta sallah kawai, za mu haɗa can insha Allah za ka shiga aljanna. Kaga wannan shine wato cewa kowa yana buƙatar gafara Allah da rahamarsa. Sannan tawadu'u sufa ce ta muminai. Kada ka zama mai girman kai ko mai jiji da kai ko mai fankama ko mai nuna isa. Allah baya son waɗannan sufofin. Suka ce gufranaka sami'na wa ata'ana gufranaka. Kullun ka dinga kwantar da kai kana tawadu'u ga Allah, kana neman gafararsa. Sannan an tabbatar mana da makoma a cikin wannan aya cewa kowa zai gamu da makomarsa. Makoma wato a duniya shine wa makhtalatun fihi min shay'in wa hukmuhu ila Allah. In kun yi saɓani hukuncinsa zai koma ne zuwa ga Allah. Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum yawmal qiyamati yafsilu bainakum. Zubulta da ke tsakaninku da kuma ‘ya'yanku ba za su amfane ku ba ranar alkiyama, Allah zai tantance tsakaninku. Wallahu yahkum bainakum yawmal qiyama, Allah zai hukunci tsakaninku ranar alkiyama. Saboda haka muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Abinda aka faɗa na ayi Allah ya ba mu ikon yi, abin da aka ce a bari Allah ya ba mu ikon bari. Allah kuma ya ƙara mana san manzon Allah da masa biyayya. Waɗannan kwanaki da za mu shiga guda 10 masu albarka na ƙarshen Ramadan, muna roƙon Allah ya mana dace, rahamar da yake rabawa, afuwar da yake rahama, dacen da yake da dacewa da dalilatul qadari, Allah ya samu mana da rabo. Malam mai tambaya yana cewa da yin alwala kafin yin wankan janaba da yin sa bayan an yi wanka, wanne yafi? A'a, kafin a yi wanka ake fara yin alwala ai. Shi wanka ai gama gari ne. In ka riga kai wanka to ina gurin alwalar? Ita wanka din ai ta shafa alwalar. Sai da an fi so ka fara yin wanka sannan sai ka yi alwala sannan ka yi wanka. Sai ka sake. Ita wani ya taba al'aurarsa ba ya sake. Ga wanda suka ce taba alwala ta ware ko?
Malam, ni yaron shago ne, mai gidanmu duk abin da za mu yi a shagon sai ya ce sai ya ji an duba masa kafin ya zartar da me zai yi. Kamar yaya matsayin kasuwancin da muke yi da shi, ko kuma muna da laifi? Wato yana bin 'yan duba, su suke wawashe jarin ai. Sai su dubo asara sai a ɗebi kuɗi a basu, sai su dubo riba sai a ɗebi kuɗi a basu. Shi fa boka baya faɗuwa a banza. In ya hango ma asara sai ka biya shi, in ya hango riba sai ka biya shi. Shi kuma yana kwance a ɗaki, kai kana kasuwa kana wahala, yana nemo maka sa'a. Shi akwai ma mara sa'a irin boka? Kai da ka rasa aikin yi, ka rasa sana'a, ka rasa abin da za ka yi, ka zo ɗaki ka zauna kuma kana ba da sa'a. Na ba sakarai irin mai biwa boka, ba kuma macuci irin boka. Kai da baka da sana'a, baka da angiki, baka da rumfa, baka da shago, baka da gona, baka kiwo, kawai ka zo ka zauna a ɗaki ka ce na hango ma sa'a biya ni, na hango maka rashin sa'a. Kai akwai wanda ya fi ka rashin sa'a? Shi sa an ce akwai wani ɗan gurguzu zai tafi yaƙi, sai aka ce ga wani mai duba zai mar duba. Sai ce a to ya shigo mana, ba duba zai mana za mu yi nasara ko ba za mu ba? Aka ce ya ce to ya shigo. Yana shigowa sai sa bindiga ya harbe shi. Sai wanda ya zo da mai duban ya ce ranka ya daɗe, mun fa kawo shi ne duba. Ya ce to bai duba kansa ba ai, kafin ya zo ya kamata ya duba ya shigo nan da faru. Dole aka mu tafi yaƙin mu kawai. Shi ma kawai can kai yake yi. Da ya san za a harbe shi zai shigo? To bai yasa bai duba kansa ba? Mu ya duba mana za mu mutu ko za mu yi rayuwa, shi bai duba kansa zai mutu ko zai rayu ba. Ita saboda haka ku cire bokaye daga harkar nan, mu ba mu yarda da su ba. Kun dai ga na harbe shi kuma ya faɗi ya mutu. Ai da ya ce lokacin da na ce ya shigo, ya ce a'a na dubo in na shigo mutuwa zan, to in ya gaya mana tamu mutuwa sai mu yarda. Amma bai hango tasa mutuwa bai hango mana tamu. Kaga dan gurguzu yayi maganin bokaye. To kai da kai imani da Allah da manzansa, ina ruwanka da wani? Akwai wani boka da ka samun labari ya tara kayan ban tsoro, ƙoraye ƙorai ne, wasu ƙarafuna ne, wasu sanduna ne, wasu layu ne. Layi ma wasu duk muka fuke su duk abin nan ne a ciki, kwalaye ne a ciki, ya nannaɗe. An musu wani fenti mai ban tsoro da wasu irin carbi irin na ƙwallon auduga, ƙwallon aduwa, manya-manya, gubza-gubza, ya rarrataya a gurin, wanda da ka shiga baka da imani sai ya firgita ka. Mala yake ta cutar mutane, yake ta cutar mutane, yake ta cutar mutane. Har ya cuci wata mata ta zo ta yi report ɗinsa a Hizba, da cewa 'yan Hizba ku ɗauko shi da kayan. Kafin ka ce mai an ci ko hilos an ɗoro shi akan kayan. Kaga kamata ya yi duba kafin 'yan Hizba su iso cewa yau akwai hatsari. Muka ce to ya me ya faru? Wallahi ai min afuwa, abinci nake ci. Makaryacin banza, makaryacin wofi. Saboda haka ma wannan mai gidan naku yana buƙatar wa'azi. Gaskiya yana buƙatar wa'azi. Ku kan ku ci gaba da kasuwancin ku, ai tunda ba ku ake wa duban ba, shi ake wa. Shi kam yana buƙatar a yi masa wa'azi ya daina zuwa gidan boka, maimakon haka ya je ya istikhara, ya yi addu'a, ya sadaka. Rayuwa fa akwai asara da riba fa, ba za a kauce wa ɗaya ba. Wani Sayyidina Ali zai fita yaƙi, so ne ya ce masa ya amiral mu'minin, akwai yawmu nahis, akwai yawmu sa'id. Yace to wanne ne ba za mu fita yaƙin ba ciki? Yawmu nahis shine ranar da ba za mu yi sa'a ba. Yace eh. Yawmu sa'id shine za ya ce to ai dama haka yaƙi. Kai kai sa'a ne ko kai rashin sa'a? Kai ka taɓa ganin wanda ya fita yaƙi kawai da niyyar ya sa'a? Sai ka ɗauki matakin da in rashin sa'a ya zo ya za a yi, in sa'a ta zo ya za a yi. Saboda haka rayuwa gaba ɗayanta asara ce da riba. Kada wani ya zo ya ce maka wai zai iya kautar da kai daga asara, wai kawai ka dinga cin riba, babu shi. Wannan jaraba ce ta Allah, a samu yau a rasa gobe. Malam mai gidana, to subhanallah, to wannan akwai buƙatar ta zo ta samu alƙali domin a kira mai gidan nata ko kuma a ji mai damuwarta. Wannan babbar damuwa ce, akwai buƙatar gaskiya a zauna da ita. Wacce ta rubuto abubuwan da mai gidanta yake mata wanda bai dace ba, ya kamata zo ta samu alƙali domin a ɗau mataki. Wannan abu ne mai hatsari da lafiyarta da addininta da mutuncinta. Mustapha ya ba da 5,000, Buhari Bas 1,000, Maryam 2,000, Awwal 10,000, Garba 2,000, Ibrahim 2,000, Ɗahiru 5,000, Nuhu Adamu 1,000, Usman Ibrahim 2,000, Aliyu 18,000, Aina'u 2,000, Abdullahi Baba 10,000, Sadiq Tukur 2,000, wani bawan Allah 2,000, Ɗahiru San Santali 6,000, Muhammad Ya'u 5,000, Umar Muhammad 3,000, Abba Ibrahim 1,000, wani bawan Allah shi ma 2,000, Hauwa Ibrahim 30,000, wani bawan Allah 109,700, sai kuma Sadiya Sani 50,000. Total abin da aka saka akawun ɗin marayu 350,000 da kuma naira 700. Allah ya saka musu da alheri. Wannan kuma gudunmawa ce ta yau ko? Gudunmawa da addu'o'i 10,000 daga wani bawan Allah, daga wata baiwa Allah, Allah ya bata miji na gari. Ƙur'ani guda huɗu, Allah ya ji kan iyayenta kuma ya ba yaranta mazaje na gari. 3,000, Allah ya kubuto mini da jika na, yau wata 3 da ɗauke shi masu garkuwa da mutane. Dubu Allah ya kubuto da shi. 1,000, Allah ya bani gida nawa. 1,000, ina neman wani aiki Allah ya bani, kuma na yi screening, Allah ya bada nasara. 3,000, a ba marayu, ina da mai jinya, Allah ya sawwaƙe, amin. 16,000 daga gefen kudu ta dungun yamma. Gefen kudu, ina ne kudu ne? Can. Ku ne, ku ɗaga hannun hango ku. Ku ne can dungun yamma a kudu. Ta Allah ya saka muku da alheri, yan yamma gindin abin nan can wajen Paul. Allah ya saka muku da alheri. Sai kuma 500, Allah ya bani jari. Ƙur'ani ɗaya, Allah ya ba hajiyarmu lafiya, ta yi paralyze, Allah ya ba ta lafiya. 500 daga wata baiwa Allah, Allah ya biya mata bukatunta. 100,000 daga Ba'abba a bawa marayu. 1,350, Allah ji kan iyaye. 500 a ba marayu, a yi min addu'a. 12,000 daga kwamanda na Hizba na mata, Hajji Aisha Tumowa, a sa asusun marayu. Hajji Aisha kwamanda Hizba, Allah saka miki da alheri, wanda ta sa baiwa duk shekara. 2,000 daga Hajiya Inna Mai Kunu Bolari, ita ma ya mata addu'a. Akwai bawan Allah da yake kawo fiya wata, Allah ya saka mata alheri, kullum wajen tafsirin nan, Allah ya saka mishi da alheri, ya sa a mizani. Akwai dan uwa ya bar gida, taɓin hankali ya same shi, Allah ya ba shi lafiya. A sa mu addu'a, za mu yi jarabawa game da shiga makaranta na secondary school, to Allah ya ba da sa'a. Abin da muka roƙa Allah ya amsa mana, abin da muka nemi tsari Allah ya tsare mu. Allah ya ba mu duniya mai kyau, ya ba mu lahira mai kyau, ya tsare mu azaban wuta. Allah ya riskar da mu cikin rahamarsa da afuwarsa da gafararsa da yafiyarsa da jin kansa. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.
ولد الهلال المبتغى، فالصوم أوشك يبتدي. رمضان يا ضيف الورى، قد زرتنا في الموعد.